Turƙashi Malam Abdulaziz da Malam Abdul Jabbar bakinsu ɗaya. DHL ta gano su, har da 'yan Shi'a duk bakinsu ɗaya. DHL, dandalin Hausa labarai, tasha bai kawo muku sahihan labarai, ba makon mu sai da zakara. DHL, a saurara domin samun sahihan labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Kamar yadda kuka sani, taken mu ba makon mu sai da zakara. A yau dai labarun da muke da shi, kamar abubuwan da kuka sani, akwai Malam Abdul Aziz Idris, wadda malami ne a Bauchi, akwai kuma Abdul Jabbar, wadda ɗan Kadiriya ne wadda yake nan jihar Kano. To, an samu cece kuce akan addinin Musulunci dangane da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdul Jabbar shi ya fara kawo wata katobara wadda ya fassara hadisi na Bukhari wadda ya yi wani ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu gwamnatin jihar Kano ta sashi a yi muƙabala da shi domin ya faɗi gaskiya, ya tantance abin da yake nufi domin jama'a su gane kuma Musulunci ya sani. Sannan kuma wannan bakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake fama ya yake yi ko kuma yake aikatawa, a goge shi saboda jama'a su fahimta. Ana nan, ana nan, aka sake samun wani malami, shi Malam Idris, wato Abdulaziz na Bauchi, shi kuma wadda ya fito shi ma ya sake yin wata katobara wadda ta girgiza jama'a ga baki ɗaya, wadda yake cewa wa iyaz billah ba sa neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyaz billah. Duk duniyar nan dai mu dai mun sani, duk da ƙaramin ilimin mu, ƙarancin ilimin mun san cewa muna cin albarkacin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah muke bautawa, amma muna tawassali da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan shi ne. Ta ya za a yi ka fito ka ce ba ka son taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To, wannan katobara da suke ta yi da abubuwa da suke faruwa, DHL da kuma sauran wannan mazudar yaɗa labarurruka na duniya gabaki ɗaya mun yi bincike, mun gano wasu abubuwa da suke faru. Kun ga Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar na Kadiriya, da shi wannan Malam Abdul Aziz, da kuma El Zakzaky na Shi'a, da kuma ainihin kazurgumi na da wadda 1970 something aka yi ya tada balli a Kano, wanda ake kira Marwa Mai Tatsine. To, dukkan mutanen nan da kake gani suna fitowa suna ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk bakin su ɗaya. Mutane ne dai ba mu gane ba. Tun daga Marwa Mai Tatsine har izuwa Abdul Jabbar, har izuwa Malam Abdul Aziz, duk bakinsu ɗaya. Har wannan 'yan Shi'a da kake gani su El Zakzaky, duk bakinsu ɗaya. Yadda ka san an ɗauko musu kwantaraki ne su zo su raba kan musulmai na Najeriya ga baki ɗaya, especially Kano da sauran jihohi, saboda an ga cewa Musulunci ya yi ƙarfi a Najeriya da kuma sassan gefen Najeriya. Shine sai aka yi amfani da malullukanmu wadda muke ci da su a nan wajen, aka yaudare su, ko kuɗi aka ba su, ko kuma wani alkawari aka yi musu, suka haɗa kai su yi wa manzon Allah ɓatanci. Wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan. To, Allah subhanahu wata'ala dai ya ce shi ke kare addininsa. Mu kuma muna nan, insha Allahu, da yardar Allah za mu kare Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da ƙarfin kariya, wato za mu iya gwargwadon ƙarfinmu wajen kar a ci masa mutunci. To jama'a, muna so mu sanar da ku, mu DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙarra domin samun rahotanni dangane da irin abubuwan da yake faruwa. Jama'a, kun san ba za mu fito mu faɗi abubuwa ba ba tare da mun tantance ba. Yadda kuke ganin wannan, hakikanin gaskiya wa'annan mutane kwantiraki aka ɗauke su, amma ba mu san wanda ya ɗau kwantirakin ba.
Sheikh Albani Zaria ya yi magana akan irin wannan malamai tun farko a wa'azinsa, in za ku iya tunawa. Sannan ga Sheikh Pantami ya yi ƙoƙari akan cewa su yi muƙabala su kare kansu, amma ina, gwamnati ta hana saboda ba a son tashin tashina. Saboda haka ku saurara, akwai ƙarshen labarin nan, za ku ji shi ƙwarai da gaske. Mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararra a wannan channel namu. Kada ka manta, DHL Dandalin Hausa Labarai, ba makon mu sai da.